Ina mai farin cikin kasancewa da ku a wannan lokaci, sannan ina mai farin cikin dawowa a daidai wannan lokaci. A satin da ya gabata mun tsaya a inda nuna muku yadda za ka canza corrugation na roof da kuma yanayin ƙofa. Insha Allahu today za mu ci gaba da inda za mu sa cladding. When we say cladding, shine akwai wanda za ga an yi zane a gida, an sa masa mai, an sa wasu layuka, wanda sau tari da dama yana ba ɗaliban ilimi wahala gano wajen sa wani abu. To yau insha Allahu a kansa za mu yi bayani wanda yanda kowa zai gane yanda ake. Nan da kuka gani akwai override surface. Surface ne ga nan, akwai surface na waje, akwai surface na gefe, akwai surface na ciki. Idan ka ga ciki, a kowanne akwai different color na fenti. Sai ka zaɓi wanda kake so. Bari mu zaɓi paint beige a gefe. A gefe guda kuma za mu iya barin wannan ya is okay. To idan kana so ka sa katangar ka ta yi wannan cladding, ta yi layuka layuka, sai ka shiga look detail. A look detail yana kashe yanzu, yanzu ba zai aiki ko da ka ce okay. Sai ka je gun mai use look well, sai ka kunna shi. A inda ka kunna shi zai zo nuna 14, sai ka mai da shi 400, 400 kenan. Bayan ka zaɓi 400, sai ka zaɓi na farko square lock, shi ne ka zaɓa. Sannan sai ka ce what? Sai ka ce okay. Kana cewa okay, to zai apply a katangarka. Sai ka tafi 3D za ka gan shi. Kun gani? Kun ga yanda yayi? Very nice. Ga nan mun bambanta kalar rufi, a mun bambanta kalar katanga ta gefe da kuma wannan. Da how do you see design nan? Kun ga gashi yayi making sense. To very simple. Duk wannan ba abu ne mai wahala ba. Kuma sannan za ka iya canzawa rufinka kaurinsa, ka rage na wannan na fascia board, inda kaurinta normally kun san shi baya wuce what? Baya wuce 3, baya wuce 150, 150 normal. To sai mu mai da shi 150 don ya ragu, ya canza, ya bar girman da yake da shi. Sai mu canza, gashi nan, sai mu ce 150. I hope you understand. Kun gani yanda ya ragu? Kaga very nice and comfortable. Sannan in muna so mu sa kalar rufi, sai mu zo gun model nan, gun shine gefe na fascia ɗin, sai mu zaɓi kalar fanti fari wanda zai making design. You see, kun ga yanda yake. To insha Allahu I will going to stop here. Sati mai zuwa za mu ɗora daga inda za mu sa muku object, sannan mu yi rendering. Daga nan sai mu yi go to another two bedroom. Wannan mun yi na one bedroom without toilet. Za mu yi na two bedroom da toilet guda ɗaya. Haka haka za mu tsaya har mu zo adadin wajen five bedroom da kuma yin wani different design. Don't forget you subscribe a Gadawur TV for more tutorial and others videos. Thank you for watching. For me, Shu'aibu Ali Dutse.